Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Buhari Awwal Gazawa TV YouTube channel. To masu kallon mu da sauraron mu, ku gyara zama domin kallon shirin namu na ra'ayin matasa na wannan mako. To shirin namu na wannan mako ya ƙunshi ne akan sanarwar da ministan makamashi ya fitar ta man fetur da makamashi ya fitar a sakamako, ma'ana sakamako na kwana 100 da Bazoum ya yi akan mulki. Yau za mu tattauna ne akan wannan batu. Ku gyara zama domin kallon wannan shirin namu. To masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine bakon da muka gayyato muku domin mu tattauna akan wannan maudu'in. To bakon namu, muna so ka gabatar da kanka ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Yusuf Alzarmawi.
To Yusuf, yau mun gayyato ka domin mu tattauna akan wani maudu'i, amma kuma kafin mu shiga cikin wannan maudu'in, ina so in karanto abin da kamar labarin da muka samu wanda muke so mu tattauna akan shi. To labarin shine ta wannan wanda ministan ma'aikatar matatan man fetur ya fitar ta makamashi. Shine suka ce kamar ta fannin makamashi, suka ce sun aiwatar da aikin wutar lantarki na sababbin yankuna guda 100. Sannan a gefe guda kuma ayyukan wutar lantarki na cibiyoyin al'umma da kuma gidaje ta hanyar amfani da hasken rana an gudanar da su a cikin yankunan karkara 33. Sannan suka ce kuma mun kuma sanya kyawawan kayayyakin fasahar zamani 30 a cikin yankuna 30. Sannan suka kara da cewa a ɓangaren man fetur kuma, aikin shimfiɗa bututun mai na Niger zuwa Benin kenan yana ci gaba sosai, tare da samar da fili mai tsawon kilomita 70 domin fara ayyukan kammala aikin ginin wuraren ajiyar kaya da kuma tushen rayuwa Kulele da Walalewa a Zandar kenan. Sannan suka ce aikin walda bututun mai sun fara ne daga ranar 5 ga watan Yuli shekara ta 2021 a can Walalewa. Sannan kuma suka ce kuma za a ci gaba da shimfiɗawa ne a yankin hamadar Difa. Suka ƙara da cewa waɗannan kwanaki 100 na farko sun ba mu damar aza harsashin aiwatar da shirin Renaissance Act 3 na mai girma shugaba jamhuriyar ƙasar Nijar Muhammad Bazoum. A ɓangaren mai da makamashi, za mu ci gaba da cimma manufofinmu da shugaban ƙasa ya sanya domin tabbatar da jin daɗin rayuwar 'yan Nijar. To kaji sanarwar da ministan ma'aikatar man fetur ya fitar, ko in ce kaji sanarwar da suka fitar. Me za ka ce dangane da wannan sanarwa? Wane tsokaci kake da shi?
To dangane da wannan sanarwa ta ma'aikatan man fetur ta yankin jihar Zandar da ta fitar, in kamo daga ƙarshen magana kawai da ka yi ta cewar magana shimfiɗa bututun mai daga yankin Walalewa zuwa Benin, wanda Nijar za ta riƙa sai da manta. Saboda na farko, abin da muke so mu dukan abubuwan da muke, muna so ne talakan ƙasa, muna son 'yan Nijar su fahimci me ake ciki, kuma su fahimci menene ake yi da dukiyar ƙasa, ina gaskiya take, kuma menene ake ma mutane a cikin ƙasa. Abubuwan da ake ce ana yi, ana yi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Wannan haka ne.
To alhamdulillah, game da shimfiɗa bututun mai, tabbas wannan an fara shi 5 ga wannan watan da muke ciki na Yuli ko?
Na Yuli,
aka fara shimfiɗa wannan bututu na mai.
Na mai, insha Allah.
A yankin Walalewa, jihar Zandar, zuwa Benin.
Zuwa
Benin. Za a sai da mai na Niger, insha Allah.
Tabbas haka ne.
Sannan kuma game da wannan aiki, an fara shi tabbas.
Wannan aiki shi za a ce an fara.
An fara shi wannan aiki. Game da ƙauyuka ko kuma yankuna guda 100 da suka ce na jihar Walalewa an fara, an sama musu wutar lantarki da sauransu, wannan magana ba gaskiya ba ne.
Ka gani?
Wannan magana ba gaskiya ba ne.
A can da lokacin zamanin shugaban kasa wancan wanda ya wuce, tun lokacin shi, tun da shi wannan ana magana ne akan kwana 100 da shugaba Bazoum Muhammad ya yi akan mulki. Su kuma wannan ƙauyuka wanda aka sama ma wutar lantarki, wa ƙauyukan da suke bakin kwalta, kwalta wadda ta tashi daga jihar Zandayar zuwa Agadas.
Zuwa Agadez.
To dukan ƙauyuka da suke bakin wannan kwalta, wasu daga cikinsu sun samu wuta, wasu daga cikinsu sun samu wannan energy.
Energy, ma'ana tun a can wancan
zamanin. Tun zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa. Amma a wannan zamanin mulkin wasu sababbin ƙauyuka dai da za a ce an musu, in dai sun yi, amma kamar yadda suka faɗi haka cikin bayanansu, yankuna 100 na yankin Walalewa an sama musu wutar lantarki ta ɓangaren energy, ta ɓangaren asalin wutar lantarki ta kura.
Kuma har da cewa sun samar da wai wasu kayayyakin fasahar zamani 30 a kuma a ƙauyukan, har da ƙara da cewa haka.
Wannan abin nasu ba gaskiya ba ne. Wannan abin ba gaskiya ba ne. Su daina yin kamfe ko kuma su daina amfani da irin wannan dama ana yin kamfe domin cimma wata manufarsu ko makamancin haka nan. Abin da aka aiwatar, aikin da aka yi, a ce an yi. Aikin da ba a yi ba, a daina ma talakawa wasa da hankali a ce an yi shi. Saboda ita kanta asalin matatan man fetur inda aka gina ta jihar Zandar, ta yankin na Walalewa nan kusa da Bakin Birji, ita kanta asalinta matatan man da aka gina, akwai talakawa inda a gonakansu ne aka zo aka gina matatan man. Akwai wanda an tada shi daga gonar shi, kwalta ta zo ta biyo ta gonar shi, ko kuma a wani aiki ya biyo ta kan gonar shi. To haƙƙin da ya kamata a ce gwamnati ta ba su, ba a ba su ba.
Talakawan ba a ba su ba, kuma alhali an raba su da wanda suke
An raba su da guraren su, kuma haƙƙin da ya kamata an ce a ce an ba su, ba a ba su ba. Sannan an zo an ce yankuna guda 33 na karkara, wannan ƙauyuka guda 33, wannan tabbas sun samu wuta. Wannan ba gaskiya ba ne. A ina ne suke ƙauyuka 33 kin wanda aka sama ma wutar lantarki?
Gaskiya kam da.
Muna da labari, kuma mu ba wai wani abu ne, mu 'yan yankin ne. Yanzu yanzu muna iya mu kira waya mu tambaya ya ne ake ciki guri kaza, a ce mana eh, gashi yadda ake ciki.
Haka ne.
To wani abin nasu ba gaskiya ba ne. Wannan magana shin huda bututun mai gaskiya ne. Wannan abu na gaskiya ka waɗe shi, wanda ba na gaskiya ba kawai a fito a gaya ma mutane wannan abu ba gaskiya ba ne. Sannan an ce za a ware kilomita 70 inda za a gina ma'aikata ta ajiye wannan kayan ginin, Yawa, na bututun man fetur.
kayan walda da sauran.
To wannan eka 70 kin kilomita 70 da za a ci.
Ya san cewa wuri ne mai yawa.
Guri ne mai yawa, ko ma'ana kilomita, in aka ce kilomita ɗaya, nisa gare shi ba na wasa ba.
Gare shi sai ka tafiyar da zaka gaji.
Yawa, sai ka yi tafiyar da zaka gaji.
Gani har a ce kilomita 70, ka duba ka gani aiki na an canye gonakin mutane, talakawa, wasan ko gona nawa kenan.
Yawa, kilomita 70 in nan da za a ci, su wannan talakawan ai gonakan talakawa ne.
Gonakai ne gaskiya.
Gonakansu ne da suke noma, saboda a yankin nan babu gurin da zaka ci kilomita guda, in dai ba dutse ba ne gurin, babu gurin da zaka ci kilomita guda ka ce ba gonan mutum ba ne, babu shi.
Ce gonaki ma.
Sai dai in saman dutse ne. In saman dutse ne, wannan ba wanda zai iya noma dutse. Amma dai ba saman dutse ba ne, duk inda ga wata ƙasa to gonar talaka ce. Su talaka nan a can dama da aka gina matatan man fetur da wasu aikace-aikace da aka yi da wasu gine-gine na gwamnati a nan kusa-kusan gurin nan da Bakin Birji da sauransu, ba a irisa biyan su haƙoƙinsu ba. In ma an ba su, to haƙƙin da ya kamata a ce an ba su nasu Na hilinsu ba a ba su ba wannan haƙƙin.
ba a ba su ba.
Kuma yanzu an zo an ce za a ci kilomita 70, za a gina wannan ma'aikata ina za a ajiye bututayya da kayan walda da kayan aiki a wannan gurin. To abin da muke kira ga gwamnati, gwamnati ta tabbatar da lalle wannan talaka na za a ci musu guri wanda za a amshi gonakansu a gina wannan ma'aikata, a biya su kuɗin su, a tabbatar da an ba su haƙƙin su. Sannan kuma shi hili gurin da za a shinhuda bututun, shi ma cikin gonakan mutane ne zai bi. Banda wannan kilomita 70 da za a cire, inda za a shinhuda bututun daga nan har zuwa iyakan Nijar, har zuwa Benin da zai shiga, cikin gonakan mutane ne za a riƙa bi.
Gaskiya ne.
To a tabbatar da kowa an ba shi haƙƙin shi. Sannan shi kan shi, mu dawo bisa kan shi ministan ma'adanai.
A ministan makamashi, eh.
Ministan makamashi na ƙasa gabaki ɗaya shine ɗan gidan tsohon shugaban ƙasa ne.
Ɗan Muhammadu Yusuf kenan.
Ɗan Muhammadu Yusuf ne. Shine ministan makamashi, ministan ma'adanai na ƙasa gabaki ɗaya. Duk wani ma'adani da yake cikin Nijar, uranium ne, zinari ne, diamond ne, charbon ne, siminti, duk wani makamashi na ƙasa, duk wani arzikin ƙasa Na makamashi, to shine ministan shi.
Minista ne.
Gaskiya akwai zalunci cikin wannan lamarin, a cikin wannan harkokin nasu. Yanzu mu fara da Tsofaffin ma'aikatu.
Ma'aikatu kenan na baya kenan.
Kafin mu zo ga bisa kan sababbi.
Kafin a zo ga
Tsofaffin ma'aikatu na da, kamar tsofaffin ma'aikatu ko kuma wasu manya-manyan otal wanda suke samun ma da gwamnati kudaden shiga.
Na dai
Ka gani, na ɗaya akwai ma'aikatar Konara.
Ah, Konara ba.
Akwai ma'aikatar Konara. To ita wannan Konara kin, ya ne ake yi da kudinta da ake samu? Ina ne ake sa su?
Kuɗinta da ake samu,
Me ake yi ma ƙasa da su? Ma'aikatan nan ta Konara, ina ne ake sa su? Ya ne ake yi da kuɗin su na Nijar?
Yayi ne ake da kuɗin, wani amfani ake da su?
Sannan akwai Hotel Sofitel Gawo. Ita Hotel Sofitel Gawo kin nan otal ce babba a cikin garin Yamai, kuma kowa ya santa.
Otal ce babba, kowa ya santa.
Ya ne ake yi da kuɗinta?
Kowa ya santa.
Kuɗaɗen da take samarwa, take samar ma da gwamnati, me ake yi da su?
Gaskiya.
Babu abin da ake yi da su.
Babu gaskiya.
Talaka bai ma san da wa'annan ba. Waɗanda muke muna so talakawa ne su san da wa'annan ma'aikatu, kuma suna samar ma gwamnati kuɗaɗen shiga
da masu ɗumbin yawa kuma.
Sannan akwai Musée Sonire, Musée National.
Ah, Musée National.
Akwai Musée National. Ita ma Musée National ɗin nan tana samar da kuɗaɗen shiga.
Sosai ma.
Kuɗaɗen shiga ɗin nan da take samar da su, me ake yi da su? Ya ne ake yi da su a cikin ƙasar Nijar?
Su gaskiya.
Akwai ma'aikata ta Sonichar.
Eh, Sonichar.
Ma'aikatar Sonichar. To ita ma wannan kuɗa duk wannan tsahin ma'aikatu ne.
Duka tsohin kuma sanannu cikin ƙasashe.
Sannan daga cikin su wannan otal kin, misali su wannan otal kin da su Musée National ɗin nan, dukan suna samar da kuɗin shiga har a yanzu. To amma ya ake yi da kuɗin su? Kuma su wa'innan sauran tsofaffin ma'aikatu na da ga su nan, su ma ya ne aka yi da kuɗin su tun can da, wanda mu talaka ma wasu tun kafin a haife mu ma, wani kafin a haifi na gaban mu ma.
Kafin ma a yi na gaban mu, tabbas.
Suna samar da kuɗin shiga, ba a san yadda ake yi da kuɗaɗen nan.
Ba a sani.
To a yanzu haka ma ya ne ake ciki da su? Suna aiki, bisa aiki, an tsaida su? Sannan akwai Ciro, ma'aikatar Ciro. Ita ma wannan suna daga cikin wajejen Arlit kenan.
Kuma suna ma'aikatu.
Suna daga cikin tsofaffin Ma'aikatu. To ya ake yi da su? Su ma ya ne aka yi da kuɗaɗenta da take samarwa da sauransu? Ya ne aka yi? Tana aiki ne, bata aiki? Ya ne aka yi da ita ma yanzu? Sannan akwai ma'aikata ta kamfanin siminti na Malbaza, wanda yake na siminti ne, kuma har a yanzu haka yana aiki.
Kuma na jamhuriyar ƙasa ne baki ɗaya.
Kamfanin siminti ne na Niger ne, na 'yan Niger ne.
Na 'yan Niger ne baki ɗaya.
Kuma har yanzu yana aiki simintin nan, siminti ake buga. Amma yanzu haka talaka da ya sayi wannan simintin na Niger, gara ya sayi na Najeriya, ya yi mishi ragi.
Siminti na waje, gaskiya.
Gara ka sayi siminti na ƙasar waje, ya yi maka ragi da ka sayi wannan simintin na Niger. To dukkan wayannan tsahin ma'aikatu kuma da su sauran wannan otal otal ga sunan, wanda wasu daga cikinsu har yanzu suna samar da kuɗin shiga, ya ake yi da kuɗin su?
Kuma an gina su ne dan ƙasa kuma dukkan.
An gina su ne dan ƙasa.
Ƙasa.
Kuma suna samar da kuɗin shiga na ƙasa. To ya ne ake yi da su wa'annan wanda har yanzu suna yin aiki?
To shine gaskiya nan shine Abun tunani kuma shine abun tambaya anan.
Wanda har yanzu suna yin aiki kuma suna samar da kuɗin shiga. Sannan shi mu dawo bisa kan
Suke ga sabbin ma'aikatu na yanzu ko?
Sabbin ma'aikatu na yanzu, akwai minister minister da dama. Dukkan waɗannan ministoci, manya-manyan ministoci, suna ɗaukan albashi kusan miliyar 70.
La haula wala quwwata, mutum ɗai.
Shi wannan minista, ministan makamashi, yana ɗaukan albashi miliyar 70.
Miliyar 70.
Sauran ministoci makamantan shi suna ɗaukan kusan miliyar 70. An ka dawo ɓangaren ƙasa ƙasa, ka dawo ɓangaren 'yan majalisu, 'yan majalisu kasafin kuɗin su kaɗai nasu na 'yan majalisa miliyar 20 ake kashe musu.
Kuma miliyar 20 fa aka ce, ba fa a ce miliyan ba, miliyar 20.
Miliyar. Ka gani, ma'anan miliyar shine ƙarshen lissafi.
Eh, ƙarshen lissafi.
Babu sama da miliyar.
Gaskiya.
To 'yan majalisu kaɗai abin da ake kashe musu miliyar 20 ake kashe musu a kasafin kuɗinsu. Wani daga cikinsu yana ɗaukan miliyar 10, wani yana ɗaukan miliyar 8.
Aksin haka, eh.
Abin da ake kashe musu.
La haula wala quwwata.
Sannan mu dawo kan shi wannan ministan ma'adanai, dan tsohon shugaban kasa. A miliyar 70 kinnan da yake ɗauka duk wata, miliyar 70, dan Allah yanzu wannan abin kwalwa za ta iya ɗaukan shi a ce duk wata minista ministoci suna ɗaukan miliyar 70?
Wata. Ba ma a ce wai shekara ba, a duk wata.
Duk wata na Allah kana ɗaukan miliyar 70. Sannan shi dan shugaban ƙasa shine wanda yake ministan ma'adanai na yanzu, a duk litir guda yana da dala 2 a ciki.
Duk lita guda.
Duk litir guda da zai huta daga matatan mai ta Nijar yana da dala 2 a ciki.
Alhamdulillah. To ku yan ƙasa, ku a wani matsayi aka aje ku kenan?
Mu 'yan ƙasa talakawa, mu ba mu san ba komi, in ma mun san wani abu, babu abin da za mu iya yi.
Ba mu abin da za a iya Gaskiya haka ne.
To a haka ne mu aka ɗauke mu. Kuma alhalin su ba su isa ba su je kan mulkin nan nasu sai da talaka, ba su isa ba su yi mulkin Nijar sai da talaka.
Saboda in babu talaka, wane ne zaka mulka?
Gaskiya.
Shi mai mulki yana bin doka ne? Mai mulki bai bin doka.
Baya bi. Baya bi, gaskiya.
Shi yasa ma asali muke so, kamar yadda shugaban kasa yake ta magana, lalle lalle zai yi, ko ma wane ne ya taka doka, doka za ta yi aiki a kan shi.
ko kuma Wani ɓangaren cin hanci da sauransu, ya nuna cewa zai yi faɗa a kan shi.
Yawwa, ya nuna babu sani babu sabo. To yadda ya nuna babu sani babu sabo in nan, Nijar gabaki ɗayanta cin hanci ya mata katutu. Duk wata ma'aikata ta Nijar, in dai ta gwamnati ce, cin hanci ya mata katutu.
In dai ta gwamnati Wannan gaskiya ne.
Babu ma'aikatar da bata da cin hanci. Babu wani minister wanda babu cin hanci a gurinsu, babu su. Hatta cin hanci ya zo cikin sojoji shi ma. A cikin sojoji ma yanzu haka akwai cin hanci. Za ga mutum ya samu ya ko da za a yi jarabawa ta ɗaukan sojoji, za a yi jarabawa, mutum ya samu cin ya samu wani gardin shi ko kuma ya samu wani jaraba shi da ya ci ta ɓangaren sojoji ko ɓangaren Za a nuna mai cewa sai ya ba da wani abu.
Za a yi wata jarabawa ta ɗaukan soja. Ya ci, amma kuma za a nuna mai cewa sai ya ba da wani abu. Gaskiya ne.
To kaga wannan abun bai dace ba. Ya kamata shugaban kasa yadda yake cewa Mai da ƙasa baya ne ba ƙarami ba.
Gaskiya bai dace ba cikin ƙasa. Mai da ƙasa baya ne.
Yadda yake cewa zai ɗauki mataki ba sani ba sabo, to ya kamata ya yi bincike sosai da sosai dukkan ma'aikatan Nijar, dukkan ma'aikatan Nijar. Sannan an muka dawo bisa kan wa'annan ministoci namu, mafi yawan ministocinmu na Nijar kowa yana ɗaukan miliyar 70. To miliyar 70 kinnan da ake yi shi kenan sun cinye dukiyar ƙasa. Halas.
Gaskiya sun canye, gaskiya.
Gashi Nijar muna da dukiya, muna da arziki, Allah ya hore mana, mu ba matalauta ba ne Nijar. Mu ba talaka ba ne.
Kowa ya sani.
Yan Nijar muna da dukiya, muna da kuɗi, amma a zahiri an maida mu talakawa na ƙarfi na dole.
Na ƙarfi da ƙarfi, manya sun danne komai.
Minista kai kaɗai ka ɗauki miliyar 70, to menene za ka yi da su? Ga talaka suna cikin wahala, wasu can an je an kakkashe su, yaƙi ya tarwatsa su, wasu can ba su da abinci.
Abincin da ma suke nema su ci ya zama Gaskiya.
Ya zamanto musu wahala. Ka je ka tafi likita, babu magani.
Haula.
Wani yana so ya je likita ma babu, can ƙauyuka babu hanya, wasu ƙauyukan babu ruwan sha.
Wasu ƙauyukan ruwan sha suke nema wallahi.
To wasu ƙauyukan kafin su tashi su tafi inda za su je su samu likita ma, inda za a musu magani, tahiya ce za su yi ba ta wasa ba.
Tafiya ce mai tsawon
Amma kai ka zo ka ɗauki miliyar 70, wai albashinka ne wannan, kai minista, albashinka ne wannan, ka ɗauki miliyar 70.
Gaskiya kan abin duba ne a nan, ya kamata a ce su duba su gyara.
To a cikin wannan lamarin babu yin adalci, babu adalci, babu alamun adalci a cikin wannan lamarin. Bai kamata ba a ce kana minista ka zo ka riga ɗaukan miliyar 70, ga talaka suna shan wahala. Yana da kyau 'yan Nijar su sani muna da dukiya Nijar.
Gaskiya.
Muna da dukiya mai ɗimbin yawa. Mu Nijar, a daina ce mana mu talaka ne, ba talaka ba ne.
Talakawa Ne, gaskiya.
Zalunci ne ya mana yawa a cikin Nijar.
Ai in ka duba ka gani, wannan dalili ya saka gani irin kaman ƙasashen waje, ƙasashen Turawa suke rububin shiga ƙasar Nijar saboda akwai dukiya.
Wannan magana shine Nijar an kasa ta akan hwaihwai, kowa yadda ya zo, kowane bature sai ya zo ya ɗauka yadda yake so, ya yi yadda yake so da ita. Kuma babban abun kumiya, wai sai ga bature kai shugaban, misali mu ɗauki Faransa, shugaban ƙasar Faransa yana ƙasar shi a zamne, yana gidan shi, yana fadan mulkin shi, wai sai ya bugo man shugaban Nijar waya, wai ka zo ina son ganin ka.
To ka gani, ai shi ya
Ka zo muna so mu tattauna da kai. Dan me zaka zo? Shi shugaba ne, kai ma shugaba ne a ƙasar ka, ya tsaya a ƙasar shi ya shugabancin shi, kai ma tsaya a ƙasar ka kai shugabancin ka. In abin da yake buƙata a gare ka, ya zo ƙasar ka.
Ya zo ƙasar ka.
Ya zo ya same ka ku tattauna.
A tattauna.
Kuma wannan ba wani abu ne abin da yasa suke mana haka. Wallahi ake cewa wai kullun uranium ca ake yi ya tsaya wai a shekara 65, 60. Uranium ya kai shekara 70, 70 da wani abu da ake tono shi.
Wannan haka ne.
Kullum sai a tsaya a 60, 60, ya ki wuce 60 kenan. Uranium da ake tono shi ya kai shekara 70 ko 70 da wani abu.
Tun ma kafin Nijar ta samu incin kanta, ma'ana kenan ma ake tono shi kenan.
Ake suke cin riba shi.
Suke cin riba shi.
To babu wanda yake cin riba uranium irin Faransa.
Irin Faransa.
Shi yasa suka ki barin mu. Ko menene za a kirayi shugaban Nijar ya je Faransa. Lokacin da suka kirayi Tanja suka ce ya tahi can Faransa, ya ce ku kuke da buƙata a gurinmu. Tunda ku kuke da buƙata a gurinmu, ku za ku zo ku same mu, ku zo gurinmu, ba mu ba za mu tashi mu je gurinku. Saboda haka Faransa suna zalunta mu, zalunci ba ƙaramin zalunci ba, kuma sannan gami da azzaluman shugabanninmu wanda suke tare. Ko da shugaban kasa yana so ya wani abin kirki, saboda in dai wannan ƙasa nan ministocin nan da sauransu da wa'annan wanda suke bisa kan ma'aikatu, wanda suke dibin su ne suka san cikin ma'aikatu, su ne suka iya abu. In ba an samu ba an kawar da su wa'annan, to wallahi Nijar ba za a yi maganin dukkan wannan cin hancin ba da matsalolin Nijar da ake ciki.
Nijar wanda ake ciki, gaskiya.
Ba za a samu a yi maganin su ba.
Gaskiya haka ne. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kun ji dai irin ra'ayin da wannan matashin ya ba da, sannan kuma kun ji iya kalaman shi da ya ba da. Allah sa wa'annan kalaman nashi kamar sako ne ya ba da, kuma Allah sa saƙon ya je zuwa ga kunnuwan shugabanninmu. To bakon namu, wace shawara za ka ba da zuwa ga shugabanninmu, zance baki ɗaya?
Shawarar da za mu ba shugabanmu, shugaban
Idan aka ce shugabanni, za ka fara dai da shugaban ƙasa, amma idan aka ce shugabanni, duka masu mukamai kenan.
Dukkan shugabanni, dukkan wani wanda yake da makami, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kan mai unguwa.
Tabbas haka ne.
Wannan haka yake. To, abin da ya kamata mu yi na farko tukunna, yana da kyau mu san a matsayinmu na 'yan Nijar, mu san ko kai baka san komi ba, yana da kyau ka yi ƙoƙari ko da ta hanyar rediyo ne, ka yi iya ƙoƙarin ka san ƙasar ka ya take ciki, me ya labarin ƙasar ka, ya ake tafiyar da gwamnati, ya ake tafiyar da arziki na ƙasa, su wayannan shugabanni ya suke tafiyar da mulkin su. Haka ne. Sannan babban kiran da za mu yi ga shugabanninmu, sannan da hazzawa kan mai gari, yana da kyau mu ji tsoron Allah. Yana da kyau mu dubi 'yan uwanmu talaka da suke cikin ƙauyuka. Wannan duke ta Nijar ba tasu bace su kaɗai, ta 'yan Nijar ce ga baki ɗaya. Kada ka ga dibin ko dan ka zo ka hau kan mulki.
Ka hau mulki kawai shikenan kawai.
Shikenan kai kayi kenan. Saboda duk yadda ka kai ga kana kan mulki, an yi Fir'auna ya zo ya wuce. In dukiya ce kake tunani, an yi su Karuna sun zo sun wuce. To, wannan mulkin da kake kai zaka zo ka sabka, kuma wannan talakawan da ka rena ka kima adalci, a ƙarshe kuma su zaka zo ka sama a gurin su.
Gaskiya haka.
To, dukan wanda ya hau kan mulki yana da kyau ya yi adalci, yana da kyau ka dubi talaka, ka dubi halin da talakawa suke ciki. Ba ku je ku murɗe dukiyar ƙasa ba, ku yi ta zuba aljihunku da ku da ɗiyanku.
Har ku kwasa ku kai ƙasar.
Mai yawan ministocin nan babu wanda bai da gida a ƙasashen Turai. Suna da gida a ƙasashen Turai, suna da gida a Nijar. Kuma ba kowane minista ba ne zaka waiwaya ko da wani lokaci ka same shi yana cikin Nijar.
Akwai wahala, gaskiya ne.
Yau yana cikin Nijar, kwana ɗaya biyu in ya tsallaka ya tafi ƙasar waje, sai ka same shi wata guda, wata 2 ma bai cikin Nijar.
Bai cikin Nijar.
Shikenan.
Gaskiya haka ne.
To, yana da kyau.
To, hakika mun ji shawarar da ka ba da, sannan kuma muna godiya da amsa gayyatar da ka yi a matsayinka na matashi. Amma muna so ka yi bankwana da masu kallon mu kenan.
To, masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.
To, masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Ra'ayin Matasa na wannan mako. Sai ku tarbe mu gaba kuma idan Allah ya kai mu. Haza wassalam, ku huta lafiya.